A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, idan ba ku manta ba, mun tafi wannan ɗan takaitaccen hutu ne a daidai lokacin da malam yake ta mana bayanai akan abin da ya shafi wurare wanda shari'a ta tattala domin a ziyarce su idan mutum ya tsinci kanshi a garin Madinan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya fara mana bayani akan wurare wanda su ne ake wannan ziyara. Ya ce mana wurare ne guda biyar. Ya fara mana bayani akan ɗaya daga cikinsu, wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka akar makalla, sai ka ci gaba mana da bayanai akan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah guda a wannan masallaci ya fi sallah 1000 a wani masallaci.
Na'am.
Idan mutum ya zo shiga masallaci zai yi wato sallama, wato ya bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, yanda aka saba yi addu'a na shiga masallaci.
Na'am. Na'am.
Ka fara sa kafanka na dama, sa'an nan kuma in ka shiga ka yi raka'a biyu na tahiyatul masjid.
Na'am.
Sa'annan ka je ka yi sallama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da mutum ya je sallama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai fuskanci kabarin ne, ba zai fuskanci alkibla ba.
Eh. To.
Yawwa, kuma yanda ake so shine an kai sallama assalamu alaika ya Rasulallah.
Na'am.
Yawwa, sai ka yi steps, ka yi assalamu alaika ya Ababakar, sannan ka ƙara step ka yi assalamu alaika ya Umar.
Ya Umar.
Abun da ba a so a wannan wurin, kada ka tsaya cunkoso kana tutture mutane.
Tunda akwai mutane da yawa.
Yawwa, ba a son haka. Sannan ba a son mutum ya tsawaita daɗewa a wurin, kar ya daɗe a wurin. In ka yi sallama ka wuce, ka bar ma wani dama shi ma ya zo ya samu ya yi.
Na'am. Na'am.
Yawwa, sannan kuma ba a son mutum ya riƙa yin wasu abubuwa da shari'a ba ta ce ba. Za ga wani ya zo ya rufe idon shi haka yana ta abun nan, ko ya sa hannu a ƙirji yana haka kan, ko kuma kamar wani mai yin sallah haka.
Eh.
Duka waɗannan ba a son su.
Eh. Na'am.
Mutum ya nesaci hai'an da shari'a ba ta ce ai ba. Yawwa, haka nan kuma wato kada mutum ya sa hannu a ƙirji kamar yana yin sallah. Kuma ana so mutum ya ɗan sassauta muryan shi, kada ya ɗaga murya a wannan wuri.
Na'am.
Umuman ɗaga murya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yana raye da yana mace duka ɗaya ne, haramun ne, baya halatta.
Allah. Na'am.
Wannan da nasi na Qur'ani, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Fawqa sautin nabi. Na'am.
Saboda haka ɗaga murya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da kyau, zai iya lalata wa mutum ayyukan shi.
Sallallahu alaihi. Subhanallah.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fahimci wannan. Idan za mu ban manta ba, akwai sahabun nan da ake cewa Assa ibn Yazid.
Na'am.
Ya ce na kasance ina cikin masallaci ina tsaye, sai wani mutumi sai harbe ni da ɗan tsakuwa.
Eh.
Ina juyawa sai na ga Sayyidina Umar ne, Umar ɗan Khattab.
To. Eh.
Sai ce je ka taho min da waɗannan mutane biyu. Wasu mutane suna ɗaga murya a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wurin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
To shine sai aka je aka taho da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ce ku kuma daga ina?
To, ya san dai alama wa'annan baƙi ne.
Sayyidina Umar, yawwa, daga ina? Yawwa.
Tunda dai ɗan gari ba zai wannan ba.
To shine sai ya ce daga ina kuka zo? Sai suka ce ai mu daga Ta'if ne. Ya ce wallahi Allah ya so ku.
Na'am.
Da a ce ku mutanen gari ne wallahi da kun ji a jikinku.
Eh.
Domin Sayyidina Umar ba zai musu sassauci ba.
Ba wasa. Eh.
Saboda haka saukin da ya musu shine kasancewan baki ne, watakila ba su san laduba na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ba a ɗaga murya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Bukhari mai lamba 470. To saboda haka Ibnu Kathir shi ma yake cewa dukkan malamai a cikin tafsirin shi kenan, wurin tafsirin wannan aya, yake cewa malamai sun ce makaruhi ne ɗaga murya a wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda makaruhi ne yana raye ka ɗaga murya a gaban shi, to haka nan kuma wato ya wajaba a girmama shi a yana raye, kuma haka ma yana mace.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh.
Yawwa, a koyaushe. To saboda haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai lokacin da yake raye suna ba shi girma, suna mutunta shi, suna respecting nashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar wane ne yake cewa a lokacin da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi ya je wurin sarkin Kisra, ya je wurin sarkin Kaisar, ya ga yadda suke ake girmama shi, ake girmama waɗancan mutane, amma bai kai yadda sahabbai suke respecting Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Eh. Eh. Girmama Annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Ko kaki yayi kafin ya tofar da kaki nan ƙasa, duka an tattare an ɗebe an Abun nan nashi.
Na'am.
Hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa iya cika idonsu wurin kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana da haiba da kwarjini.
Yana da haiba. Yawwa, saboda haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani respect da wani girmamawa suna ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Girmamawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, saboda tarbiyyar da ya musu kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kula da laduba na wato na zama tare da manzo Allah sallallahu. To haka kai ma idan ka zo ziyara, duk da Annabi ya rasu baya raye, amma za ka mishi wato wannan ladabin da ake so.
Eh.
Kuma sallama da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yakan turo mala'ika ya sanar da shi, ya jiyar da shi wannan sallaman da kai, sai Annabi ya amsa ma.
Na'am. Sallallahu.
Ko a ina kake kuma.
Na'am. Ba tare da mutum ya sha wahala ya matsa ma kanshi sai ya ɗaga sauti ko.
Ba a ko a ina kake. Shi yasa idan ka lura, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rayu a garin Madina, amma ba koyaushe suka zo sallah sai sun je sun yi wa Annabi abu nan.
Na'am.
Sai dai idan mutum ya yi tafiya ya dawo, yakan je ya yi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yakan je.
Yawwa.
To malam, abin da ya shafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, so da yawa wani zai ji ana ta bayani amma shi bai taɓa zuwa ba, kuma ya san zai zo ɗin, maniyyaci ne kila ya abin nan jira yake a kira shi.
Na'am.
To ya ji muna ta bayanai da sauransu. Ya za a suranta mashi, ya kamata, ta ina zai biyo, ya zai shigo, ta ina ake shiga a wannan ziyaran, ya kamata zai ga kaza, irin misali suranta inda zai shiga wurin ziyara, yanda zai ga wurin ziyaran ya kasu kashi misali haka.
Na'am. Yawwa. To idan mutum yana so ya yi ziyara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ƙofofin da ya dace ta nan zai je.
Sallallahu alaihi wasallam. Yani mumkin.
Ƙofan farko shine ƙofa da ake cewa Babu Salam, shine mai lamba 1, number 1.
Na'am.
Ƙofa mai lamba 1, ta nan zaka shiga domin ka tafi straight har zuwa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai je ya fidda ka.
Eh. Na'am. Daga wannan ƙofa shi suke ce ma Babu Salam kenan.
Babu Salam, an rubuta number 1, shine mai lamba 1.
Na'am. To. Na'am.
Yau wannan kofan shine zaka shiga straight har zuwa wurin ziyara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kai tsaye in ka shigo ta wannan gate ɗin har wurin ziyara.
Kai tsaye zaka yi yawa har wurin ziyara. Zaka yi tafiyan da ba zai gaza misali second 40 ba ko zuwa 30, zaka isa zuwa ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Seconds, yawa, ba zai wuce wannan ba, ko taku mu ce taku 50 haka ko taku 40 zai isar da kai zuwa ga
Na'am. Eh. Daga nan mutum sai ya ladabtu da ladabin shiga masallaci, ya addu'a nan da ka faɗi ɗazu, ya kuma in ziyaran zai kai tsaye kawai zai tafi ne ya je in zai zauna ne.
yawa. Yawa, idan kuma zai shiga masallaci ya yi tahiyatul masjid.
Na'am.
Yawa, sannan in kuma rauda zai je, zai shigo ne daga ƙofa na biyu, Babu Siddiq.
To. To. Eh.
Daga wannan kofan da ke bi mishi daga hagu, yawa, gate number 2 kenan ko ƙofa number 2 kenan, ta nan zai shiga straight, shi kuma zai kai shi.
Eh. Na'am. Eh. Ma'ana wannan duk kana bayani ta gaban masallaci ne wurin shigan yake, ma'ana alƙiblan masallaci.
To ba za mu ce alƙibla kai tsaye ba, ka san Madina ana fuskantar kudu ne in za a yi sallah.
Eh. Eh, ba za mu ce gabas ba.
Yawa, ba ana fuskantar kudu ne.
Eh.
To idan mutum ya zo ta wato dama da hannun liman, ka gane?
Ewa. Eh.
Dama da hannun liman, ta wannan kofan ake shigowa.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
Shine wanda ba Babu Salam ɗin.
Babu Salam ɗin kenan.
Liman na kallon kudu.
Eh.
To ta yamma, ta yamma shine daman liman in ya tsaya ya fuskanci alƙibla.
Na'am. Eh. To ta nan mutum zai shigo.
To ta nan zaka shigo, amma ta gaban masallaci kenan.
Eh. Eh.
Ka gane? Ba ta gaba inda liman yake shiga ba.
Na'am. Na dai san masu bita a gida sukan ɗan zo da hoton wurin don a ɗan ƙara fito ma mutane fili da shi.
Yawwa, yanzu misali mu ɗauki wannan shine misali masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga akwai kusurwa huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Eh.
To misali liman na shigowa ta nan, liman na shigowa ta nan ta gaban masallaci.
Na'am. Eh. Ta gaban masallaci.
To kai kuma zaka je, kai zaka shigo ta nan ne, ta wannan side ɗin.
Eh. Ta nan ta gefe ta daman masallaci kenan.
Yawwa, eh, ba ta baya ta nan ba, a ta nan.
Na'am.
Yawwa, ta nan zaka shigo.
To.
Ka gane?
Eh.
Liman na shiga ta nan, yawwa, in ya zo kuma zai fuskanci alƙibla haka.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
To kai kuma in ka zo ta nan zaka je wannan straight, shi zai kai ka har wurin ziyara.
Har wurin ziyara.
Yawwa, in zaka shiga Babu Siddiq kuma, rauda, shi kuma ta nan gate na biyu kenan, ƙofa na biyu, shi kuma zaka shiga haka ka zo kuma shi.
In za ka shiga rauda kenan. Eh. To malam, ya za ka ɗan suranta mana yanayin ya mutum zai ga wurin, ya yanayin wurin ziyaran yake? Zai taho tirin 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 ya zo, me zai gani? Wasu abin nan flowers ne aka sa a wurin ko menene haka misali?
To akwai lokutan da in an yi cunkoso sukan sanya wato tampol.
Zare. Ok, tampol.
Sukan sa tampol sai su tare, sai idan waɗannan group ɗin Tawaga tawaga ne, in sun shiga sai a ɗan buɗe kofan wasu su shiga.
Sai a rufe, sai wasu
In sun shiga sai a rufe, ana barin wasu su shiga, waɗanda suka yi sallah kuma sai a buɗe musu su fita.
Na'am. Shi rauda kenan?
Sai a rauda kenan.
In muna maganar wurin ziyarar shi.
Oh, wurin ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma in ka shigo daga Babu Salam kai tsaye ka taho har zuwa can ƙarshen kusa da inda zaka fita, inda zaka kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an rubuta huna assalamu ala rasulillah da wani abun nan an mishi wani kaman ƙofa yana kalan gwal hakan nan.
Eh. Na'am. Na'am. Kaman ƙofa haka. Eh. Eh, to sun ce kaman in ka zo wurin za ga kaman wurin ƙofan kaman biyu ne.
Na'am.
Wanne ne inda kabarin sallallahu alaihi wasallam?
Na farkon shine na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.
Inda kabarurrukan suke kenan.
Yawwa, eh, wannan na farkon an rubuta huna assalamu ala rasulillah, za ga da ruwan ganye haka aka rubuta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yawwa, amma wannan wurin za ga yana shiny, yana sheƙi kamar an yi da sinadarin gwal haka.
Eh. Gol haka. Eh.
Yawwa, to in kai sallama wa Annabi kuma sai ka wuce ka ƙara steps kai sallama wa Abubakar.
Mm.
Sannan kuma za ga rubuta huna assalamu ala Abubakar ko?
Mm.
Sannan ka wuce gaba shi ma kai sallama wa Sayyidina Umar.
Mm.
Saboda lokacin da suka rasu, bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Abubakar ya rasu an binne shi a wurin. Da Umar ya rasu shi ma aka binne shi a kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sallallahu Yawwa.
Alaihi wasallam. To malam, har wa yau dai abin da ya shafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wuri ne kaga ka faɗo mana akwai rauda a cikin shi.
Na'am. Na'am.
Gashi yanzu ka yi mana bayanin akwai kabarurrukan mutanen nan guda uku da suka fi kowa a duniya.
Na'am.
Annabi da abokan nan nashi guda biyu.
Eh, a cikin wannan al'umma. Eh.
Eh, a cikin wannan al'umma. To abin da ya shafi falalan masallacin jiya ka taɓo mana, to muna buƙatan ka ɗan ƙara mana bayani kan.
Na'am. To kamar yadda muka ambata, na daga cikin falalan garin Madina kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan gari din yana kwance. Annabi shine mafificin halitta, ana sayyid walad adam wala fakhr, kamar da ya tabbata.
Na'am. Eh.
Shine shugaban wato dan adam, ba wai alfahari ba, yana faɗa ne falala da Allah ya mishi.
Eh.
Sannan Sayyidina Abubakar kuma shine mafificin wato bayan Annabi sallallahu shine mafificin a cikin wannan al'umma din.
Na'am.
Umar yake bi mishi. Shi yasa sahabbai suka yi ijma'i gaba ɗaya bayan rasu Annabi sun yarda Abubakar ya zama ya wakilci, ya zama khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. To malam, ban ɗan tare numfashinka ba, zan ba masu kallon mu da saurare haƙuri dangane da abin da ya shafi kira domin mu samu gudunmuwanku da kuma shawarwari da sauransu.
To na'am.
To amma dai abin yau ya ta'azzara, ya sha ƙarfinmu, amma dai muna sa rai kafin mu tashi daga wannan zama injiniyoyinmu Allah ya ba da izini za su shawo kan abin da ya shafi kiran da za ku yi ku ba mu gudunmuwanku. Amma a yanzu muna neman gafaranku. In Allah ya sa an shawo kan matsalan za mu dawo mu gaya muku, za ku iya kiran mu daga wannan lokaci. A karmakalla, bayanai kan masallacin Annabi
To masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine masallaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina shi lokacin da ya zo garin Madina.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma Annabi har da kanshi ya yi ƙoƙari ya da hannun shi ya yi ginin, ya ɗora bulo, ya shiga cikin aikin.
Da hannun shi shi ma ya shiga cikin aikin.
Ba tsayawa ya koma gefe ba kamar yadda yanzu za ga jagorori in za a zo a aiki na abun nan su ba ruwansu, a'a.
Sallallahu alaihi Eh.
Yawa, amma Annabi da kanshi, saboda wannan na nuna tawali'u irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, har wa yau kabarurrukan nan misali guda uku da suke ciki a yanzu za mu ce suna cikin masallacin Annabi ne, tare da cewa mun san Annabi ya hana a sa kabari a cikin masallaci.
Na'am. Eh.
To ya abin yake?
Eh, to shi yasa ai kaga mahukunta da suka tashi sai aka wato yi aka gice wannan, aka kewaye wannan, aka yi katanga kusan ko guda uku ne ma haka.
Mm. Aka yi katanga. Ma'ana dama can a cikin masallaci suke.
A'a, ba a cikin masallaci ba ne.
To.
Lokacin da Annabi ya rasu, ya rasu ne a ɗakin Aisha radiyallahu anha, matarsa wacce ya fi so a cikin matansa, kuma wacce ita kaɗai ya aure ta tana budurwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya rasu ne kuma a rananta, kuma a ranan kwananta kuma a ɗakinta.
A ɗakinta.
Don lokacin da rashin lafiya ya yi nauyi, jikin nasa ya nauyi, ya ce matansa su mishi izini ya kwana ya kwanta a ɗaki guda ya jinya.
Eh. Eh, a yi jinyan shi a nan ɗakin Sayyidatuna Aisha.
Yawwa, to sai suka a nan ya rasu.
A nan ya rasu.
To annabawa kuma idan su rasu, nan wurin da suka rasu nan ake binne su.
Aka binne shi. Na'am.
To saboda haka sai aka binne shi a ɗakin Sayyida Aisha.
A ɗakin Sayyidatuna Aisha ba a masallaci ba.
A ɗakin Sayyida Aisha, ba a cikin masallaci ba.
To na'am.
To tafiya ta yi tafiya, a zamanin Bani Umayya, ƙoƙarin faɗaɗa masallaci sai suka shigar da wato gidan Annabi, ɗakin Aishan ya dawo cikin masallaci.
Eh. A cikin ya shigo cikin masallaci tare da cewa kuma kabarin na cikin ɗakin.
Duk da wancan yana cikin ɗakin. To duk da a wancan lokaci akwai malaman da suka yi tsayin daka suka ce bai fa dace ba, kada a yi.
Na'am. Kar a yi haka. Eh.
To amma ka san abin da ya shafi mulki ba za ya haɗu da malantansu duka a abun nan ba.
Mulki Da magana ma ƙwarai da gaske.
Ba a ji maganansu ba.
Eh.
Aka yi wannan.
Na'am.
To a je dai haka kuma mahukunta sun gicciye an kewaye wannan wurin ta yadda ba yanda za ka iya ka tsaya a kabarin har ka yi sallah.
Na'am.
Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, Allah kar ka sanya kabari na ya zama na wato wurin bauta, ana bauta.
Eh. Na'am. Allahu akbar.
Yawa, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad.
Mm.
Saboda haka Annabi ya yi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'an shi. Shi yasa an katange wannan wurin, ba ta yanda za ka yi ka hau kan kabarin Annabi ko ka fuskance shi ka yi mishi ka yi sallah a kan shi.
Mm. Mm. To malam, har wa yau a cikin masallacin Annabi akwai wani wuri da za ka je alhazai da mutane sukan ce akwai wani wai wani shibbaki ne ko me haka dai. Menene shi wannan? Akwai wani ya tabbata akwai wani shibbaki ko wani wuri da suke cewa akan anshi addu'a a wurin haka, wai sunan shi shibbaki.
Banda rauda?
Banda rauda ko windo ne haka ko ya aka yi dai?
To Allahu alam, ban san wannan wurin ba. Sai dai wata rana wata ta taɓa tambaya na cewa wai malam, a ina ne ni kan ɗakin Nana Fatima ne a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Mm. To a cikin masallacin Annabi.
Na ce a'a, ɗakin Nana Fatima kuma a cikin masallaci?
Na'am.
Na ce a'a, ni ban san inda yake ba.
Eh.
Na ce kai, ban sani ba.
Mm.
Sai take nuna cewa, na ce kai, babu shi yanzu a masallacin, sai dai ko in ya abun nan. Sai take cewa kawai dai kai baka sani ba, kawai ka ce baka sani ba. To abin da nake so nuna mana anan, akwai lokacin da gidan Annabi daga masallaci kai tsaye zaka shiga cikin ɗakin, wato daga cikin ɗakin Aisha kai tsaye Annabi zai shigo cikin masallaci, akwai ƙofa da ke tsakani. Sannan kuma can gefe kuma akwai ɗakuna irin na ɗakin ko gidan Aliyu, daga can gefe akwai ɗakin Fatima. Annabi in zai wuce masallaci har yakan tashe su ma su zo sallah. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kuma sauran ɗakunan matayen shi, ɗakin su Ummu Salama da ɗakunan duka suna dai wannan gidan nashi, domin gidan na da girma, kowanne da side nata, kowanne da side nata. Yawa.
Mm.
Amma akwai wani wuri a masallacin da yake da ɗan tudu haka, wasu na ce mishi asali wannan shine wai inda ahlu suffa suke zama. An yi wani ɗan dakali haka.
To. Na'am.
To shi ma mun tambayi wasu daga cikin malamai na garin Madina, sai suke nuna mana ba wani abu da yake nuna tabbas wannan wurin ne ahlu suffa suka zauna.
Eh. Na'am.
Mutane dai suna faɗa an yi wannan dakalin haka, amma ka tabbatar a ilmance da hakika cewa wannan wurin ne, babu wani dalili akan haka.
Eh. Mm. Mm. To malam dai yanzu a hammushe abin da ya fi muhimmanci da ya kamata mutum ya sani dangane da masallacin Annabi shine akwai kaburkan nan guda uku, akwai rauda, sannan shi kanshi masallacin za ka ziyarci masallacin kai sallah, ka je ka zauna a rauda, sannan ka yi ma Annabi ziyara.
Na'am.
Maganan wani shubbaki ko abin nan da sauransu duk ba shi ba ne.
In rauda suke da nufi da shubaki shikenan, kuma wani abu ne daban da bamu san shi ba, to Allahu alam.
Eh. Mm. To malam, za mu iya tsallakawa ka ce to.
Kafin ka je gaba malam, akwai lokuta da aka ware na ziyartar mata, domin ba koyaushe ne mace za ta je za ta ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ƙwarai wannan na da muhimmanci. Eh, ba kamar maza ba ne da ko da yaushe za su iya shiga.
Yawa, yawa. Bayan sallar asubahi immediately mace za ta iya zuwa take, mace za ta akan buɗe wa mata hanyar da za su je, kuma sai ta fito ta ƙofa mai lamba 25.
Akan buɗe musu hanya da za su shiga su yi. Na'am. To.
Wannan ta shiga ta wannan kofan shine zai kai ta wurin da za ta ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta je ta shiga rauda.
Na'am.
Yawwa. Sa'annan kuma bayan azahar shi ma ana buɗe musu.
Eh, bayan azahar.
Sannan yawwa, mata ana buɗe musu bayan azahar.
Eh.
Sannan bayan lisha shi ma ana buɗe musu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka abun kulawa, ta kula ta wani ƙofa za ta zo, ta ƙofa mai lamba 25.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma da lokutan da aka ware na ziyartar mata, in ba waɗannan lokutan ta zo ba za ta iya ta samu gunda za ta shiga ba.
Eh. Ta shiga ba. Mm.
Yawwa, kuma in za ta shiga, ta shiga da ladabi da koyarwa.
Yadda dai aka yi bayani.
Yawwa, kamar yadda muka yi bayani, ba ɗaga murya a masallacin manzo Allah, domin wasu an buɗe raudan da gudu za su tafi suna ihu.
Mm. Mm.
Wannan kaga ya saba wa koyarwar shari'a.
Ƙwarai za ka ga ba natsuwa sosai malam.
Ba natsuwa ina.
Mata za ka ji akwai masu guda.
To ka gani wannan kuskure ne.
Shi guɗan na shari'a ma'ana akwai wani dalili na shari'a.
Ina wani
In aka shigo irin raudan sai ka ji suna guda. Ni ban san akwai dalili ba ne.
gaskiya wannan laifi ne ɗaga murya a masallacin Annabi laifi ne babba.
Guda ma fa malam, ba ma wai ɗaga murya ba, guda.
To ai buɗan ma ya ƙara ne da kururuwa haka, wanda laifi ne babba, laifi ne babba wannan.
Kaga an ɗaga. Eh. To Allah ka samu dace malam.
Amin, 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 amin.
Ka ce masallatai guda biyu ne malam. Yanzu ka yi bayani kan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wuri ne na ziyara.
Eh,
To masallaci na biyu fa?
masallacin Quba.
Mun yi bayani a jiya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je yana mahayi, kuma yakan je yana tafe da kafa, kuma yakan je a mako sau ɗaya ko kuma kowane Asabar.
Na'am.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya alola daga gidan shi ya je masallacin Quba ya yi sallah, to yana daidai da ladan umra.
Na'am. Na'am.
Yana daidai da ya umra. To kaga a ce mutum ya samu ladan umra tun bai je Makka ba, ai ba ƙaramin falala ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka yana da kyau Alhaji ya yi ƙoƙari ya ga ya je wato Quba ɗin nan ya yi sallah a wannan masallaci don ya samu ladan umra.
Na'am.
Yawwa.
To ya tabbata malam, zaka annabi tun da aka ce annabi kan yi alwala daga gidan shi ya tako. To wasu sai suka yi tsammani ko in ce ya abin yake, idan mutum bai samu ya alwala daga gidan nan ba zai samu ladan nan?
To falalan Allah da yawa yake, Allah zai bashi wannan ladan, amma dai abin da aka fi so shine yayi alolan nan tun daga gidan shi.
Na'am.
Wannan shine abin da aka fi so. Man tawadda'a fi baiti, annabi ya ce duk wanda yayi alola daga gidan shi.
Na'am.
Thumma ata masjid Quba, ha, sannan ya zo masallacin Quba, annabi ya ce to yana daidai da ya umra. To kaga an fi so ne mutum ya je da alolan shi. Amma idan misali ya kama ya je can bai da alola, sai ya yi alola a can, Yawa, akwai wurin alola an tanada a can sai ya sallah.
Ya zo ya sallah.
Amma dai an fi so gaskiya mutum ya yi alola daga gidan shi, masaukin shi, daga hotel nashi ma'ana.
Na'am.
Yawwa, daga hotel nashi inda aka sauke shi, masaukin shi.
Na'am.
Yawwa, ya alola daga nan. Yawwa.
Wannan abin da ya shafi masallacin Quba
kenan. Kuma Allah ya yabi mutanen da suke zama a wannan masallacin. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Mutane masu tsarki, suna tsarki na zuciya da kuma tsarki na wato in sun yi ɗahara suna tsarkake jikinsu. Allah yana son masu tsarki. Yawwa.
Wannan kenan. Shi idan aka je masallacin Quba sallah ake yi.
Sallah za ka yi, kai raka'a biyu ko kai nafila, duk abin da ya sawwaka, Kai addu'a ka roki Allah bukatunka na alheri.
addu'a da sauransu. To akan samu lokaci da yawa zaka ga akan mata kan mana koken cewa akan kai su ziyara wani lokacin da ba sa sallah a lokacin.
To
macen da ta je irin wannan ziyara kamar masallacin Quba,
ba za ta shiga cikin masallaci ba.
Na'am.
Za ta tsaya dai a waje in tana so ta ga wuri, amma na dai da haƙuri ma ta yi a gida, sai lokacin da al'adanta ya ɗauke sai ta je ta yi sallanta a wannan. Yawwa, wannan shine zai fi mata alheri. Don ba a so mace ta shiga masallaci tana halin al'ada, bare kuma har a ce ta yi sallah, kaga ba za ta yi sallah ba.
Na'am.
Yawwa.
Ma'ana shi dai masallacin Quba dalili ya tabbatar da cewa ana ziyartar wannan masallaci tunda annabi ya je da kanshi.
Dalili na shari'a Ga hadisin Ibn Majah kamar yadda muka ambata,
kuma ya yi umarni a je da Na'am.
ga hadisin Bukhari. Yawwa, saboda haka duka suna tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shari'a ne a je a yi ziyara a wannan masallaci.
Ma'ana dalili ne ke sa mutum ya abu a shari'a.
Yawwa, ba wai haka da kai ba.
Ƙwarai da gaske.
In ka ce za ka yi addinin ka da kai, ai kuma ai da matsala. Wala yafalu filan hatta alama hukman lahi fi. Yawwa, wa yas'al al ulama wa yaktadi bil ulama al mutabin sunnati. Saboda haka kai koyi da malamai masu bin sunna. Sannan kuma abin da ya shiga ma duhu ka tambayi malamai, kada ka riƙa aikin ka na ibada da jahilci.
Ma'ana ba lalle ba ne sai mutum mace ta bi zuga an tafi.
Ai malam, abin
In dai ta tabbata ba ta iya sallah a wannan yanayi, to za ta iya bari ta bi wani tawagan ko ta tafi cikin mutane amintattun da daga baya za su je su yi wannan ziyara. Don so da yawa za ka ga wasu na tunanin aka tafi a zugan nan ita ba tafi ba, to kaman shikenan abin ya kubuce mata.
Amma wannan abin da ya shafi kaman ziyara na Madina kenan haka da wuraren ibada kamar wurin sallah. Amma misali kamar su Uhud za ta iya zuwa ko ba ta da tsarki? Inda nan kawai sallama za a je abin nan. Amma yanzu misali idan za ta yi umra, za a tafi Makka daga Madina. In an je miƙati za ta yi niyyanta da komai ko tana cikin al'ada ne.
Na'am.
Idan ta je Makka kuma ba za ta yi dawafi ba, sai ta jira sai al'adanta ya ɗauke, sai ta je ta yi dawafinta ta yi umranta.
Na'am.
Yawwa.
To malam,
kuma malam akwai abin da mutane suke wurin ziyartan irin waɗannan wurare na ibada wanda ba daidai ba ne. Mutane su je suna shafa wurare ko ana neman tabarruki ana shafa a jiki, wannan jahilci ne. Ba abin da ya zo a shari'a cewa ka je ka shafa waɗannan wurare ne. Ba a yadda ka je ka shafa masallacin Quba ba ko masallacin Annabi ba a ce ka shafa ba. Wurin da shari'a ta yadda ka shafa shine Kaaba. Shi ma akwai wurare daban a jikin Kaban, ba ko ina ba shi ma.
a jikin
Ka fahimci wannan?
Eh.
Yawa, to saboda haka yana da kyau mutane su bi koyarwa na shari'a wurin duk abin da za su yi, in dai suna so su samu lada yanda wato su bi shari'a, abin da shari'a ta ce ai haka ya dace su.
Na'am.
Yawa, ka tambayi malamai na sunna wanda suka fahimci Hakikanin Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Yawwa, wannan shine.
To sai wuri na gaba malam, ina tsammanin kaman mun gama da masallatai kenan.
Na'am.
Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma masallacin Quba.
Na'am.
Mun ji duka dalili ne ce yasa aka yi ziyartar wa'annan masallatai. To sai wuri na gaba malam, ka ce wurare ne guda biyar.
Eh to, mu ambaci kaman wurare uku kenan ko?
Ok, akwai
Ga rauda, ga masallaci Annabi, kuma ga
masallacin Annabi, ga kuma kabarin shi.
Ga kabarin shi, yawwa.
Da abokan shi guda biyu, Allah ya yarda da su.
Na'am, amin.
To wurare uku kenan, sai na huɗu daga cikin wuraren ziyara.
Yawwa. To Akwai makabartan Baƙi, yana kusa da masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, idan ka fito daga masallaci Annabi ko idan ka fito gun ziyara, ka kare ziyara, zaka ga wannan makabartan a gabanka.
Shi ne ke fuskantar mutum.
Yawa, shine ke fuskantar ka kana fitowa daga ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ka fita ka shiga ta Babu Salam, babu number 1, in ka tafi straight, da ka fita ba abin da ke gaban ka babba sai wannan ginin makabartan ne.
Ka fice? Makabartan.
Yawwa, za mu ce yana wato gabas maso kudu kenan za mu ce ko? Yawwa, yana gabas maso kudu. Yawwa. Domin ka san ba alƙibla ake fuskanta ba ko ya kudu ake fuskanta.
To shi mai bayani Na'am.
In ka fuskanci kudu, hagunka zai zama shine ina? Shine zai zama kudu kenan.
Ma'ana alƙiblan garin Madina ba wai gabas ba ne, kudu ne.
Eh. Kudu ne ake fuskanta.
Na'am. To me jawabi kan abin da ya shafi makabartan Baƙi?
Yawwa. Makabartan Baƙi yana daga cikin manyan makabartu da tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ake binne sahabbai idan sun rasu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mutane.
Kaga kamar irin su matayen Annabi duka a kusan anan aka bibbinne su.
Anan aka binne su.
Wasu daga cikin sahabbai wasu a ciki aka binne su.
Manyan sahabban shi. Sai Sayyidina Uthman kenan suna wurin.
Yawa, sannan kuma kamar ma wasu daga cikin manyan sahabbai duka an bibbinne su a wurin da suka rasu a garin Madina. Asali dai shine makabarta babba a garin Madina da ake binne sahabbai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi kuma yakan je takanas cikin dare ya je musu addu'a.
Na'am. Na'am.
Wata rana suna kwance da Aisha radiyallahu anha, sallallahu alaihi wasallam sai ya silale ya tafi.
Na'am.
Aisha sai ta leƙa, sai ta hange shi a cikin baqi'a yana ta addu'a. Allahumma ighfir li ahli al-baqi al-gharqad. Yana ta musu addu'a, yana ta musu addu'a. Kaga Annabi a aikace ya je ya yi wannan, ya ziyarci wannan makabartan kuma ya musu addu'a.
Ziyaran.
Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kuntu nahaitukum an ziyarati al-quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na hana ku ziyartar makabarta a dacen, amma yanzu ku ziyarce ta domin za ta ƙara muku wato tunatar da ku lahira.
Tunatar da lahira.
To kaga umuman ziyartar makabarta na cikin abubuwan da suke wato shari'a ta shar'anta.
Na'am.
Bare kuma irin wannan makabarta masu falala da manyan bayin Allah suna kwance a wannan wuri. To saboda haka kaga a gashi Annabi kuma a aikace ya je ya yi addu'a, ya kai musu ziyara.
Ya je ya kai musu ziyara.
Domin lokacin da ya je ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'aduna gadan mu'ajjaluna wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Allahumma ighfir li ahli al-baqi al-gharqad. Wannan hadisi yana cikin Muslim.
Ma'ana abin da mutum zai kenan in ya je ziyara.
Yawwa, abinda zaka assalamu alaikum, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin.
Dan na'am.
Yawwa, kai musu sallama irin yadda ake a makabarta gidan mu'minai.
Na'am.
Sannan mu ma muna tafe, za mu zo a bayan ku. Yawwa, kamar yadda kuka sha gaba kuka taho, mu ma muna tafe.
Allah.
Kaga yana tunatar da kai lahira kenan. Saboda haka Allah ka musu gafara, Allah ka musu gafara. Su za ka nema wa gafara, Allah ya gafarta musu, ba wai ka roƙe su ba.
Na'am. Ma'ana ba a roƙon sahabbai ne annabi a ciki a wannan, ba a roƙon sahabbai?
Idan ka roƙe su kuma a Allah yawwa, ko annabi ne ba za a roƙe shi ba, bare sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To na'am. Sallallahu alaihi
Idan ka je makabarta za ka yi addu'a ne wa waɗanda suke makabartan, saboda za su amfana da kai ta hanyar addu'an da ka musu, sai su samu Allah ya musu rahama.
wasallam. Kai kuma ka amfana da su da tuna cewa kai ma za ka zo.
Kai kuma ka amfana da su ta hanyar tuna lahira, sannan kuma da ladan da za ka samu na ziyartar wannan makabarta ɗin.
Allahu akbar.
Yawwa, wannan shine abin da yake akwai.
To shi malam, abin da ya shafi Baƙi, shin akwai abin da ya tabbata cewa za a ɗauki makabartan Baƙi ɗin nan a zazzage ta a cikin aljanna?
Na'am. Ba wani abu da na sani game da wannan.
Ma'ana dai akan ziyarci wurin ne sakamakon Annabi ya ziyarce shi, kuma dama can Annabi ya umarni akan a ziyarci kabari domin a tuna da lahira.
Yawwa, wannan shine abin da ya tabbata.
Na'am. Kuma mutum zai je ga nan fa ne makabartan ainihin mazan jiya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da jininsu aka yaɗa wannan addini.
Sallallahu alaihi wasallam, waɗanda sun ba da rayuwansu wurin yaɗa addini.
Allahu akbar. To malam, sai wuri na gaba, Uhud kenan ina tsammani ko?
Ka yi bayani kan masallacin Annabi.
Yawwa, Uhud. Uhud shi ma ɗaya daga cikin wurare da aka yi yaƙi kamar yadda ɗazu muka ambata.
Na'am.
Sa'annan kuma wannan wuri ɗin na Uhud, an samu waɗanda suka yi shahada a wannan wuri.
Na'am.
A shekaran da aka yi yaƙi, ka san kafirai dama da aka yi yaƙin Badar an kashe musu mutane masu yawa, kusan sama da mutum 70 ga cikin manyan kafirai.
Na'am.
To shine suka ce a shekara mai zuwa idan shekara ta kewayo za su zo su ɗauki fansan abin da aka musu.
Na'am.
To kuma da shekaran ta kewayo shine suka zo sai gashi kawai sun sauke abun nan nasu a Uhud. Annabi bai ankara ba sai ji ai ga kafiran Makka sun zo suna bayan gari.
To.
Sai shawara da sahabban shi mai abun yi. Wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu suka ce a fita, wasu kuma suka ce a'a zauna. Musamman waɗanda ba su samu zuwa yaƙin Badar ba suka ce lalle a fita don su ma su samu ladan fita jihadi.
Eh.
Amma wasu daga cikin munafukai su kuma suna ganin kwata-kwata kada a fita.
Na'am.
Ko da yake da farko Annabi shi ma ra'ayin shi kawai yana ga kamar zama
A zauna a garin Madina.
in sun shigo sai a kare kai.
Eh.
To amma dai da waɗannan suka matsa, Annabi sai ya shiga gida ya sanya silken shi na yaƙi. Ya sanya silken shi ya fito, sai suka ga Annabi in kana gafa da matsala to kawai a zauna, to shikenan.
A zauna.
Ya ce a, ya ce ina, annabin Allah ba zai sa rigan yaƙi ba kuma ya zo ya cire shi sai ya je ya yi wannan yaƙi.
Bayan ya fito ɗin. Na'am.
To aka kama hanya ana tafiya, sun kai kusan mutum 1000.
To.
Sanda suka zo a tsakiyar hanya sun yi nisa suna tafiya, sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shugaban munafukai sai ya silare da wasu tawaga, 1/3 rundunar ya tafi da su.
Na'am.
A cikin mutum 1000 ya ɗebi mutum 300, kaga kusan 1/3 rundunar da ya tafi da su.
Ɗaya bisa uku.
Sahabbai sun tsaya ya kuma to wasu Allah ya ce fa malakum fil munafiqina fi'atin wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah.
Ma'ana dai ku rabu da su kawai ku kama har abin da ke gaban.
Munafukai ne dama, ma'ana ba dama ai yawa Allah yana haka don ya tace na ƙwarai daga waɗanda ba na ƙwarai. Liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib.
Khabitha min at-tayyib.
Saboda haka dama su ba mu'minai ba ne, ba za su iya su je su yi wannan yaƙin ba. Yawa ko da sun bi sahabbai ba za su iya yin yaƙin ba.
Na'am.
To sahabbai suka taho tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo ana cikin yaƙi da farko an fara samun nasara. Annabi ya ɗora wasu mutane akan dutsen Uhud.
Na'am.
Wannan dutsen wani ƙaramin dutse ne ana ce da shi Jabalin Rumma.
Eh. Ma'ana akwai duwatsu a wurin.
Yawwa.
Shi Uhud ɗin meye siffan shi, ya mutum zai gan shi, ya zai bambance shi da shi wannan Jabalin Ruma ɗin?
Asali shi dutsen Uhud shine wannan dutse babba da ya taso ya kewaye wannan yankin wurin gaba ɗaya.
Eh. Babba ne za ka gan shi a fuskanka haka. Na'am.
Domin za ka iya cewa misali kusan ina tuna wani malami da yake cewa ko da ya gudu da mota, da gudu ya kewaye wannan dutsen cikin minti 30 da mota fa.
Duk da suna cewa tsawon shi a ƙasa haka kilomita 9 ne.
Ok, 9 ko?
To kaga yana da faɗi sosai, yana da faɗi sosai a ƙasa.
Na'am. A so.
A bisan shi kuma sun ce ya kai kilomita 3.
Yawwa. To kaga kenan.
Kaga babban dutse ne.
To a gaban wannan dutsen akwai wani ƙaramin dutse wanda wannan dutsen a kai ya ɗora mutum 50 masu mashi ake ce ko kibiya.
Eh. Na'am. Eh, maharba kenan.
To Annabi sallallahu yawwa ya ce kada su motsa, duk rintsi su tsaya a wannan wurin kar su kauce.
Na'am.
Yawwa. To domin kafurai sun so su kewaye su zo ta wannan wurin, sai su ga waɗannan sai su mai da su.
Na'am.
Haka har sau uku suna yi. Na ƙarshe su kuma sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kora kafurai.
Na'am.
Kafurai suna ta gudu ana ɗiban ganima na kan dutse sai suka sauka.
Eh.
Shugabansu yana ce Annabi ya ce kar mu sauka, Abdullahi ibn Jubair ko?
Na'am.
Ina ba su ji ba sai suka sauka. Shikenan waɗancan kuma daga cikin kafirai sai wani ya realizing ya gano cewa lalle wancan wurin fa yanzu ba kowa a wurin. An sauka kaɗan ne suka rage, sai suka hauro suka zo suka kakkashe sauran waɗanda suka rage.
Na'am. Eh.
Shikenan kuma musulman da suke bin arna suna kwasan ganima, arnan da suka ga mutane nan kafiran sun dawo ta bayan musulmai suna kan dutse sai suka juyo.
Eh.
Saboda haka ta baya ga arna, ta gaba ga arna, sai aka wa musulmai ƙawanya.
Subhanallah. To.
Daga nan ne kuma sai suka gano ta gurbin da Annabi yake, suka riƙa harbi da kifiyoyi da mashi.
Ma'ana dai yaƙin sai karye akan musulmai.
Aka karya lagon musulmai.
La haula wala quwwata.
To daga nan fa sai sun harbo mashi zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan ya ba da jikin shi cikin sahabbai, sai shi ya same shi, shi ya fi gwammacewa da ya mutu akan manzo Allah ya mutu.
La. La.
Irin su Mus'ab bin Umair, irin su Jabir da wa, duk a nan suka yi shahada.
Eh. Na'am.
Sun yi shahada mutum 70. To shine Allah yake gaya mana wala qad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi idnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum.
Itahassunahum idh hatta fashiltum wa asaytum. Ta kaga malam, wannan sababin saba ma annabi ne yaƙi ya karye.
Yawwa, saba ma umarnin Annabi Yasa sai aka samu rashin nasara.
Kowa ya ji a jikin shi.
Annabi har an mushi rotse a fuska, an fasa mishi haƙora, jini na ta fita a fuskan shi.
An kashe adadi mai yawa.
Wasu ma suka tafi cewa suna ce an kashe annabi, jita jita ya yaɗu an kashe annabi. Domin kafiran sun dawo suna cewa, domin lokacin an fake da annabi a wani kogo haka, an abun nan nashi, an je an wanke wurin, Fatima tana abun nan zuba ruwa, Aliyu na wankewa, aka manna toka haka, jinin ya tsaya. An jima annabi sosai a wannan yaƙin.
An razana sosai dan Allah ya ce iz tus'iduna, wasu an ce har sun bazama, sun isa, har sun shiga garin Madina a guje.
Wasu sun tafi ana ce annabi ya mutu. Suna ce yawwa. To kafirai suka zo suna ce afikum Muhammad, suka ji shiru. Afikum Abubakar, suka ji shiru. Afikum Umar. Kaga ko sahabbai ko kafirai fa sun san falalan waɗannan mutane.
Sun san falalan waɗannan mutane uku nan.
Annabi suka fara ambatawa, sannan Abubakar, sannan Umar.
Sannan mutane Abubakar, sannan Umar. Allah,
Amma ya ce a yau akwai musulmin da bai san daga annabi ba a wannan al'umman sai Abubakar ba.
to Allah ka kiyaye mu.
Amin amin. Kafirai ma sun san waye yafi a cikinsa.
Na'am.
Suka ce Abubakar na nan bayan sun ambaci annabi. Umar na cikin ku? Shiru. Sai suka ce ai gumakan mu su ne maɗaukaka. To shine annabi sai ba za ku amsa musu ba. Sai suka ce me za mu amsa musu? Annabi ya ce ku ce Allahu a'la wa ajal. Allah shine yafi ɗaukaka, shine yafi girma.
Akwai abubuwa da yawa malam cikin abin da ya shafi wannan yaƙi na fa'idoji da abin lura masu yawa sosai.
Ai malam, a duk lokacin da aka saba wa umarnin annabi to fa akwai matsala.
Na'am.
Duk da sahabbai a nan kaga Allah ya ce ya yafe musu, wala qad afa anhum, haqiqa Allah ya yafe.
Ƙwarai da gaske. Ya yafe masu. Na'am.
Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wala qad afa anhum.
Inna mastazallahu wa laqad afa.
Duk waɗanda suka santsi ya ɗebe su ranar da tawaga biyu suka haɗu a wannan yaƙin Uhud ɗin kenan.
Ranar Uhud.
Ha? Duk da akwai tafsirin da suka kawo kan yaƙin Badar, to amma dai ana magana ne akan yaƙin Uhud a nan saboda siyaƙin ka haɗo da ayoyin baya ɗin.
Na'am. Eh.
Inna mastazallahum ash-shaytan, shaytan ne ya zamar da kafansu bi ba'd ma kasabu, sakamakon wani abin da suka aikata.
Na'am.
Amma Allah ya ce wala qad afa anhum, ko hakika Allah ya yafe musu. Inna Allah ghafurun halim. Yawa, to saboda haka su Allah ya yafe musu, amma mu zai zama na darasi a gare mu, ko da sunan wasa idan an ce ma annabi ya ba da umarnin kaza to kar ka saba mishi in dai kana son nasara a cikin al'amarinka.
Na'am.
Saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da zai kai ga hasara da rashin daraja da samun fitintinu.
Ya jawo musiba a bayan ƙasa da sauransu. Walyahdhari alladhina yukhalifuna an amri.
An tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. To kiyaye masu saba wa annabi kada fitina ta same su.
Kaga fa sahabbai ne yanzu nan mafifitan wannan al'umma tamu, amma sakamakon kauce ma umarnin annabi ya jawo musu an kashe adadi mai yawa, an jima shi kanshi annabin sallallahu alaihi wasallam.
Umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To ina ga mu irin mu haka malam a wannan zamani namu.
Allah al-musta'an, Allah al-musta'an.
To Allah ka tsare mu. Malam, in muka kalli Uhud har wa yau,
Amina. Na'am.
sai mu ce to menene sababin zuwa ziyara wurin?
To waɗannan mutum 70 da aka kashe a wannan wuri na daga sahabbai, an binne su ne a wannan farfajiyan Uhud ɗin.
Na'am. Na'am. A wannan wurin. To
Yawwa, to ana so ka je ka musu sallama, ka musu addu'a. Ya zama wannan gurin kamar makabarta ne.
makabarta ne nasu wa'annan wanda suka yi shahada a wannan wurin.
Yawwa, waɗanda suka ba da jininsu don ɗaga addinin Allah.
Allahu akbar. Sahabban annabi sallallahu alaihi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yake ce ha'ula'i ashhadu alaihim, waɗannan ranar alkiyama sai na shaide su a gaban Allah, sun ba da jininsu don tabbatar da musulunci.
Na'am. Na'am.
Annabi ya ce zai shaide su.
Ma'ana za a je a ziyarci wannan makabarta ne nasu, a yi masu addu'a kuma a fa'idanta da su don mutum zai tuna ranar alkiyama.
Yawwa,
Abin da ya shafi ɗiban ƙasan wurin malam.
duka wannan baya cikin koyarwar musulunci. Ba malamin da ya ce za ka ɗebi ƙasan wurin ko ka je ka shafa wannan ƙarfin da aka kewa wannan wurin, duka wannan baya cikin koyarwar musulunci, jahilci ne.
Katangan nasu. To da yawa malam zaka ga muna ta daga da alhazai dangane da abin da ya shafi hawa kan wannan dutsen Jabalu Ain, Jabalur Ruma. To shi akwai wani falala ne akan mutum ya hau kan dutsen?
Wannan ba wani falala, ba wani falala malam. Kawai mutane suna gajiyar da kansu ne. Waye ce sai ka hau wannan dutse? Ba sai ka hau ba.
Na ba dole mutum sai ya hau ba, ba wani falala.
A'a, ba wani falala na hawa wannan dutsen.
To masu wayo daga ciki sukan ce ai kawai dai za mu hau ne mu ji ya sahabban nan fa suka ji da annabi ya ce su hau kan wannan dutse.
To ba laifi ba ne.
Ma'ana dai ba yabo ba fallasa, mutum in ya hau ba ladan da zai samu, idan bai hau ba ba zunubi.
Ba wani ladan da zai samu. A'a, ba wani abu.
To malam har wa yau dai a Uhud
A in ma mutum ya kudurta a zuciyar shi cewa zai samu lada, to wannan ba kyau, ya zama bidiya.
zai samu lada ne, ya zama bid'a. To Allah ka tsare mu.
Yawwa, amin amin.
Shi Uhud in muka kalle shi malam, ka koro mana bayanai cewa yana daga cikin duwatsun da annabi ya ambata cewa Suna son mu kuma mu ma muna son su.
Ai ma kusan wani yanki ne ma aljanna dutsen Uhud.
Allahu akbar.
Yawa, bayan annabi ya ce dutse ne da muna son shi kuma yana son Allah da manzon shi suna son shi.
Na'am.
Kaga sannan kuma akwai gun da yake nuna mana cewa wato wani dutse ne na gidan aljanna.
Cikin aljanna.
Cikin aljanna.
Na'am.
To kaga me yafi wannan?
Na'am. To malam, kaga girman shi mun ce yana da girma sosai, ya kai kilomita 9 a ƙasa, kilomita 3 a sama, ma'ana girman shi ya kai girma.
Eh, ai ko
A cikin shari'a akwai wasu kwatance-kwatance da annabi ya yi da dutsen Uhudu.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, idan ka tuna
Ina ga zaka idan iya fito mana da su kaman abin da ya shafi.
Idan ka duba lokacin da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa idan mutum ya yi sallah sallan gawa yana da ƙiraɗi idan bai bi sallan gawa, bai raka gawan ba.
Na'am. Na'am. Eh.
Idan kuma ya yi sallan kuma ya raka gawan, yana da ƙiraɗi biyu.
Eh, yana da
Da aka tambaye shi wai yaya ƙiraɗin nan yake, sai kwatanta da dutsen Uhudu, ya kai girman dutsen Uhudu.
Ƙiraɗi biyu. Eh. Na'am.
In ka bi sallan gawa fa, in kai sallan gawa ɗaya, za a baka kwatankwacin ƙiraɗi girman dutsen Uhudu.
Eh. Eh. Girman dutsen Uhudu. Wato malam, mu a wurinmu za mu iya kwatanta, mu mutanen garin Kaduna, za mu iya cewa dutsen Uhudu ya wuce ka ce daga Kawo ya wuce Rigacikun kenan fa.
Yawwa. Na'am. To masha Allah.
Kilomita 9.
Masha Allah.
Akwai nisan gaske malam. To ban san da za ka kwatanta mana da wasu wurare ba haka.
Alayyata dai tunda an san kilometers ko kuma kilomita 9 ai ba ƙaramin
Kilomita 9 a ƙasa tsawon shi kuma kaga malam yana da girma sosai. Don haka kaga abin da ya shafi sallan gawa, mutum ya kamata ya ɗauke shi da muhimmanci kenan, lada ne mai girman gaske.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
Wasu in an zo sallan gawan nan za ka ga ana yi suna zaune, ba su san falalan shi ba ne ko kuma ba su iya abun nan ba ne.
Eh. Ƙwarai.
An kabbaran farko za ka karanta Fatiha, kabbara na biyu kai salati ga annabi, kabbara na uku kai addu'a ga mamaci, kabbara na huɗu kuma kai addu'a ga al'umman musulmi gaba ɗaya.
Eh. Eh. Na'am.
Shine abun da ake kawai.
Na'am. Mm.
Yawwa, a sallame.
Na'am.
Saboda haka za ka samu wannan ladan da ya kai girman wannan dutsen Uhud ɗin.
Mm. Malam, manzon Allah ya kwatancen sahabban annabi da mu al'ummarmu na yanzu dangane da yi bayani akan dutsen Uhudu. Ya zaka fito mana da wannan al'amari?
Wato Abdurrahman bin Auf ne da wani daga cikin sahabbai da ya zage shi, shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Yake cewa kada ku zagi sahabbaina.
Na'am.
Kaga wannan umarni ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hani ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Na rantse da wanda raina ke hannun shi, da ɗayan ku zai ciyar da abun da ya kai girman dutsen Uhudu na zinari, ya ciyar saboda da Allah, ha?
Mm. Eh. Eh. Na'am.
To ba zai kai mudun sahabi ba.
Sahabi ba.
Sahabi ya ɗauki mudun ko rabin mudu ma ya ba da na dabino ko abu na sadaka, ha?
Dabino. Eh. Na dabino. Eh. Na'am.
To na sahabi ya fi,
Da naka kai na mai zinare girman Uhudu bai kai na sahabi ba wanda shi dabino ne rabin mudu.
ba zai kai na mudu guda ko rabin mudu, ba zai kai na sahabi ba.
La haula wala quwwata.
Kaga su ayyukansu kaɗan da suka yi ya fi namu mai yawa.
Eh. Ninkin ba ninkin.
Ba a kwatanta wannan idan sahabban farko da kuma wanda suka zo baya aka kwatanta akan wannan, ha?
Mm. Eh. Na'am.
To yaya kuma misali da waɗanda ba sahabbai ba, tabi'ai har zuwa tabi'i tabi'in har zuwa wannan lokaci.
Mm.
Kaga abin ratan akwai girma sosai.
Na'am. Mm.
Yawa, idan sahabbai su ya su wasunsu sun fi wasu. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna.
Mm. Eh. Na'am. Mm.
Duk Allah ya musu alƙawarin aljanna, amma su ya su akwai waɗanda sun fi wasu. Ba za ka daidaita Abubakar da Umar ba, kamar da ba za ka daidaita Umar da Uthman ba, za ka daidaita Uthman da Aliyu ba.
Na'am. Na'am.
Ka fahimta? Yau Abubakar ya fi su, haka ne?
Mm. Na'am.
Yawwa, to wannan yana da kyau mu bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wurin kada mu yi wato kalamai marasa kyau da suka da zagi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da suka bayar na wato kaɗan ɗin to mai yawa ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Za a girmama ladan shi saboda falala da suke da shi akan al'umma.
Mm. Mm.
Kasancewa mutum ya zama sahabi fa ba ƙaramin daraja ba ne.
Na'am.
Wasu suna kwatanta Umar ɗan Abdul Aziz da Muawiya ne ko wanda daga cikin, ya ce kai kun san me kuke faɗa kuwa?
Mu'awiya sahabin Annabi sallallahu.
Ƙuran dokin Muawiya ya fi daraja akan Umar ɗan Abdul Aziz. Kaga duk
Ƙuran dokin shi.
ƙuran abun nan na dokin shi. Saboda haka kaga a sai ba ƙaramin abu ne waɗannan mutane, yana da kyau a girmama su in har mutum yana so ya samu wato kyakkyawar rayuwa Duniya da lahira, to ya girma waɗannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Suna cewa Ibn Mas'ud ya kasance na da ƙaramin jiki.
Na'am.
To ya hau bishiya wata rana, sai wani ya ga ƙaurin shi.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa
Na'am.
idan da za a auna wannan, kuna dariya ne kan maƙyangyama ko mun ce
Na'am.
Me ake cewa?
Ƙwauri kenan.
Ƙwauri ko?
Eh, sa.
Wasu suna ce mashi singalli, wasu kuma suna cewa maƙyangyama ko?
To. Eh.
Yawa, to kuna dariyan ƙwaurin Abdullahi dan Mas'ud ne saboda siriri ne shi, bai da aukin jiki, ya hau kan bishiya ne sai suke shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai ya fi nauyi akan an gwada a mizani akan dutsen Uhud.
Na'am. Eh, bai da. Na'am.
Yawa. Akwai riwayan, eh, in an gwada aljanna, domin ka san aljanna za a auna, bayan auna takaddun aikin na mutum, za a auna shi kanshi mutum din, za a auna su kansu ayyukan da mutum ya yi.
Aljanna kenan. Na'am. Na'am.
Yawa, saboda haka idan an auna mutum akan skeli, za ka samu wato nauyin shi, ƙarfin imani zai ƙara mishi nauyi.
Na'am. Zai ƙara mai nauyi.
Yawa, wannan kenan. Yawa.
To malam, har wayo dai akan abin da ya shafi Uhud.
Na'am.
Ka yi bayani akan ziyaran wurin da sababin da yasa ake ziyaran wurin, makabarta ne. Ba wai dan wannan dutsen ba na Uhud ko kuma dutsen maharba da Annabi ya ɗora mutane a kai. Sakamakon wannan makabarta na mutum 70 na sahabbai, shi yasa ake ziyartar wannan wuri. Kuma ka mana bayanin abin da ya shafi ladabin da ake yi a wurin, akan yi addu'a ne. To so da yawa mukan tafi, ko in ce tare da tsofaffi haka, wasu ba su iya addu'an ba da sauransu. Ba laifi kenan a yi su ambata su ma su yi. Mutum ɗaya ya faɗi, su ma su faɗi.
Eh, abin da ya fi shine ko da Hausa su yi addu'a ne, Allah ka gafarta musu, Allah ka jin, sai a ce musu a wannan wurin akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi shahada, ku roƙa musu Allah ya gafarta musu.
Eh.
Kawai ko da Hausa ne su yi Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, yayi. Yawwa.
Wasu da yawa a makalla mukan samu wannan matsalan abin da ya shafi ziyaran Uhud.
Na'am.
Ban san inda mutane suka samo bayanin cewa idan mutum ya je ziyaran Uhud to dole ne ya sai tsaraba a wurin, ya ɗan sai wasu abubuwa wanda zai tafi gida da su. Shin shari'a haka ta ce ko ya abin yake, ko akwai wani dalili akan haka?
A ba wani abun da aka ce idan ka je Uhud sai ka saya, a'a.
Sai ka sai tsaraba a wurin.
Eh, ko Makka ma da ake ce mutum idan ya je ana so ya yi tsaraban Zamzam, ba dole ba ne.
Na'am.
Yawwa, za ka ɗebo Zamzam daga Makka ka taho da shi Madina kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Amma a ce dole sai ka sayi wani abu daga can, la a Madina wala a Makka, ba inda aka ce dole sai ka
Na'am. La'alla dai ƙila hadisin 'yan kasuwa ne suna so su ƙara samun shigan kuɗi.
Yawwa, falalan Uhud dai ka zama kana son wannan dutsen tunda Annabi na son shi.
Na'am.
Yawwa, ka so shi kamar yadda Annabi ke son shi. Yawwa, dutse ne da Annabi na son shi, kuma Annabi ya bashi sifa na shi ma yana son.
Na'am.
Jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. To kaga wani zai mamaki, za a ce kuma abin da bayi da rai kuma za a jingina mishi nau'i na wato aiki na zuciya ko wani abu.
Na'am.
Yawwa.
To malam, a kusan wa'annan su ne abubuwa biyar da ka lissafo mana, wanda su wurare kam biyar wanda su ne ake ziyarta a garin Madina. Ka ce masallatai ne guda biyu da kuma makabartu uku. Masallacin farko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallaci na biyu masallacin Quba, sai makabartu uku. Na farkon su shine kabarin da Annabi ke ciki da sahabban sannan guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kabari makabarta na biyu shine makabartan Baqi.
Na'am.
Makabarta na uku shine makabartan da waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud suke ciki.
Uhud.
Waɗannan su ne wurare guda biyar wanda aka samu shari'a ta yi umarni a je a ziyarce su a garin Madina.
Na'am. Na'am. Na'am.
To malam, kamar da na sha faɗi ko muka sha maimaita cikin shirin tun jiya cewa garin Madina gari ne na tarihi, gari ne wanda akwai wurare da abubuwa da dama sun faru a wannan wuri. So da yawa alhazai da sauransu za ka ga abin da ya shafi masallacin da ake kira Saba'a Masajid da masallacin Qiblatain da Bi'ir Uthman da sauransu.
Qiblatain ko saba masajid.
To ba su cikin wurin ziyara. To amma dai ina ga za ka ɗan iya mana takaitaccen bayani akan menene ake nufi da Saba'a Masajid ɗin nan, me ya faru a wurin, akwai wani abu na tarihi ne da ya faru a wannan wuri?
To, A masallacin Sab'a Masajid.
Sab'a Masajid.
Sab'a Masajid shine wurin da ake cewa masallacin Khandaq ko?
Eh, abin nan inda aka yaƙin Ahzab ba, Khandaq.
Yawwa, shine inda aka yaƙin Ahzab.
Eh.
Abinda wasu suke ambato shine a lokacin da aka yaƙin, Abubakar na da tawagansa da ke tare
Shekara ta 5 kenan bayan Annabi ya hijira.
Yawwa, akwai kuma Umar na da nashi tawagan. Sannan hakanan waɗannan sahabban kowa da inda ya tsaya, position da ya tsaya, ma'ana gurbin da ya tsaya.
Na'am.
To shine bayan wani lokaci, bayan shuɗewansu ne sai aka giggina masallatai a wannan wurin.
Na'am.
Yawwa, idan har ya tabbata waɗannan wuraren ne suka tsaya aka yi masallacin, ko da ya tabbata ma ba wani falala da ya zo a hadisi ko a Ƙur'ani da ke cewa akwai wani falala a ziyarci wannan wuri ɗin.
Na'am. A ziyarci. Na'am.
Yawwa.
Bai daga cikin wuraren ziyara.
Baya daga cikin wurare na ziyara.
Wuri ne dai na tarihi, an yi yaƙin Ahzab a wurin.
Wuri ne da an yi yaƙi a wurin. Ghazwatul Khandaq.
Allah ya saukar da har sura sukutun akan wannan yaƙi. Kuma sahabbai ne suka tattaka wannan wurin da annabin shi kanshi.
Kasan lokacin da kafurai suka yi gangami suka zo domin su gama da musulmai kwata-kwata, ya zama ba ɗurin musulmai.
Allah ya ba da wasu
Su Gatafan, su Quraishawa da su Yawa, taron dangi suka yi, suka zo domin su zo su gama da musulmai kwata-kwata, ya zama ba a sake jin ɗurin musulmai.
Suka yi taron gayya. Taron dangi. Na'am.
Don sun haura 10,000 fa suka zo.
To.
Kuma suka zo sai suka yi ƙoƙarin su haɗa kai da Yahudawan da suke kewaye da garin Madina, bayan da akwai yarjejeniya tsakanin musulmai da Yahudawan nan, amma kuma sai gashi Yahudawan suna so su warware alƙawari.
Yahudawa. Taron dangi dai aka yi a murƙushe annabi da sahabbai.
Yau, a murƙushe musulmai. Yawa, me zai faru shine Salman Farisi ya ba da shawarar lalle a kewaye garin Madina da rami, a tone rami, a haƙa rami wanda za a kewaye ta inda za su shigo, ya zama na ba inda za su yi su shigo.
Haka. Na'am.
Sai aka tona rami, suka zo sai suka ga wurin fa bayan da za su, dawakansu ba za su iya tsallakawa, ramuka ne masu zurfi. To wannan ya sa hankalinsu ya tashi, suka rasa yadda za su yi. Da ƙarshe da Allah ya koro iska, iska ta tarwatsa su gaba ɗaya.
Ga duhu kuma.
Ga duhu.
Ga sanyi.
Ga sanyi, lokacin sabbai kuma ana cikin yunwa. Allah yake cewa idh ja'u wadhkuru ni'matallahi idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa.
To.
Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida.
An girgiza zukata.
Musulmai fa sun shiga cikin yanayi na tsoro.
Duk a wannan wurin ya faru.
A wannan wurin ne duka Yawwa, wa zulzilu zilzalan shadida, an girgiza mummune. Allah ya ce girgizawa mai tsanani. Saboda haka sun ji jiki. Mutum za ka ga ba zai iya ɗaga abun nan ba saboda tsaban yunwa, har sai mutum ya ɗaure cikin shi da abun nan. Amma
Suna cewa a wannan yaƙin mutum bai iya zuwa ya je kama ruwa sai wani ya raka shi saboda tsoro.
Subhanallah, subhanallah, an fa shiga tsanani fa. Allah ya ce id ja'ukum min fawqikum, ta saman ku ga arna sun zo, wa min asfala minkum, ta cikin gida ma gashi nan Yahudawan nan za su abun nan. Duk ma'ana mutane hankalinsu ya gama tashi.
Allah kuma sai ya zo kaɗar da
Sai Allah sai ya zo ya
kaɗar da fitinan, ya zamo Allah ya tarwatsa su.
Idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha ko. Yawa, Allah ya kora su da iska. Yawa, wannan inda aka samu kenan. Annabi ya daga gatari ya buga, sai aka ga haske, ya ce to akwai nasaran Allah subhanahu wataala.
Ma'ana
Ya sake ɗagawa ya buga, ya ce lalle nasaran Allah na kusa. To kuma daga ƙarshe dai Allah ya ba musulmai nasara. Wa illa waɗannan mutanen sun nemi su gama da musulunci kwata-kwata. Ya zama ba a sake jin ɗurar musulunci ba.
Ma'ana dai an samu mu'jiza, abubuwa sun faru na tarihi a wurin, amma babu dalili da ya tabbata kan cewa akan je a yi ziyaran wannan wuri.
A'a, ba wani abu da ya ce aje a yi ziyara.
To akwai masallacin Qiblatain ya kai ya je ya buɗe ido da sauransu.
Amma duk da haka ba zai hana mutum ya je ya kalli wuri ba da sunan yawon shaƙatawa. Yawwa, amma ka sa a zuciyanka wai wuri ne na ibada zaka je kai sallah ka samu lada, la, wannan kuskure ne.
To alhamdulillah malam, kusan nan muka karkare abin da ya shafi wa'annan abubuwa da muka tattaɓo a ladabin falalan garin Madina da kuma abin da ya shafi ladabin da ya kamata mai zama a garin Madina ya ladabtu da su, da kuma wuraren da mutum zai shari'a ta tattala ya ziyarta a garin Madina. Malam, godiya muke da wannan gagarumin gudunmawa da ka ba wannan shiri namu mai albarka, da fatan Allah ya sanya wannan a cikin mizanin ladanka na ranar alkiyama.
Amin.
Jama'a masu kallo da saurare, kamar da kuke gani, mun ɗauko bayanai masu mahimmanci sosai akan abin da ya shafi wannan maudu'i da muka tattauna tare da babban malaminmu Dr. Amin Sa'ad. Amma kuma Lokacin da aka ɗiban mu filin ya ƙare, don haka muke fatan ku sake kasantuwa da mu a cikin shirye-shiryen da za mu kawo muku na sauran kwanakin da za su zo nan gaba. Muna daɗa jinjinawa da godiya ga ainihin injiniyoyin da suka sada mu da ku, wato Malam Hamza Ali tare da ɗan uwa babban injiniyan mu wato Rafi Ansari da kuma Nasirul Juhani da sauran waɗanda suka tsaya tsayin daka har wannan shiri ya gudana ya zo muku ba tare da tangarɗa ba. Kuma muna daɗa ba ku haƙuri akan abin da ya shafi kiran waya. Idan Allah ya ba mu iko a goben Allah ya da za a buɗe layin da za ku kira domin ku ba da naku gudunmuwan a cikin wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata. Ina muku sallama, ni da na gabatar da shirin, Abubakar Ishaq Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
mahajjata. Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.